To madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda kuma a nan ɓangaren ne muke gayyatar masana kan sha'anin harkar yada labarai don su mana fashin baki akan manyan labaran da suka yi fice a cikin jaridun da suka fita a kowace rana. Yau dai ma tare da Nasiru Gwangwazo ne, wanda shine edita na jaridar Leadership a Yau, wacce ke fita a kowace rana, wanda kuma tare da shi za mu kasance domin duba manyan labaran da suka fita na wannan rana. Nasiru, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
To, assalamu alaikum.
Don tana ganin kusan labarai akwai batun wai a tsantsar bashin Najeriya ke maganan cewa zai kai kimanin naira tiriliyan 38.68 a shekara ta 2021, bayan gwamnati ta ƙara ciyo bashi domin cike kasafin kuɗi na 2021. Sannan kuma akwai abin da ya shafi taron nan da gwamnoni da kuma sarakunan Arewa suka yi a gidan Sir Kashim Ibrahim da ke Kaduna, inda a gurin ne suka nuna goyon bayansu ga gwamnati da kuma yaba ita kanta gwamnati akan irin matakan da ta ɗauka domin yaƙi kaucewa ko kuma ce daƙile batun zanga-zangar ta 'yan SARS. Kuma a nan ne suka bayar da shawarwari akan mahimmancin a yi dokoki da za su dinga tantance tsarin da za a dinga amfani da hanyoyin sadarwa na zamani, sakamakon suka ce kusan ana amfani da ɓangaren domin a ringa tada husuma a cikin al'umma. Sannan kuma akwai abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, inda suka ce ba za su lamunci wannan zanga-zanga ba, har ma suka nuna cewa ai ita kanta wannan zanga-zanga tamkar wata manufa ce da aka bujuro da ita domin a ga cewa an kifar da ita kanta gwamnatin tarayyar ma gaba ɗaya. Sannan kuma a wani ɓangare ko mun ga akwai martani da aka ringa maidawa ita kanta ƙungiyoyin, ita ƙungiyar gwamnonin Arewan, sakamakon wannan zargi da ta yi, wanda ke na ga akwai ƙungiyar Afenifere da kuma Ohanaeze ake ce mata ne, ƙungiyar Inyamurai.
Ohanaeze.
Eh, sannan kuma akwai ƙungiya ta al'ummar yankin Middle Belt da sun fito kusance sun yi fatali ne da wannan zargi da ƙungiyar gwamnonin ta yi. To bari mu fara dai da batun abin da ya shafi bashin da Najeriya ke magana cewa zai kai kimanin tiriliyan 38.68 a shekara ta 2021, inda aka ce ko a kwanan nan ma ita kanta gwamnatin za ta ƙara ciwo wani bashin da ya kai kimanin tiriliyan 4.28 domin a ciki gibin kasafi na 2021. To da farko, ya kake kallon irin koma bayan da bashin da ake ta faman ci yake ta faman karuwa zai kawowa ga tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaban ƙasan ma gaba ɗayanta?
To, wato kamar yadda masana suke faɗa, masana na ta harkar tattalin arziki da kuɗi suna cewa bashi ba matsala ba ne ga kowace ƙasa don an ciyo shi ana so za a gudanar da wani abu wanda zai iya haɓaka arzikin ƙasa ya kuma bunƙasa ƙasar kanta. To amma a Najeriya matsalar da ake samu shine yayin da ƙasashe suke iya cin bashi su bunƙasa su samu ci gaba, a Najeriya bashin shi ba ci gaba yake kawowa ba, domin yawanci baya iya bunƙasa rayuwar al'umma yanda ake buƙata. Misali, a ƙasa Amerika ita ce tafi kowace ƙasa bashi, yawan bashi a duniya. To kaga kuma amma in ka kalli Amerika za ka ce ta samu ci gaba, ta samu bunƙasa, bashin bai tauye ta ba saboda zamani ne ya zo da shi.
Saboda yanayin da ƙasa ta ci gaba.
Yawwa. So ko da akwai bashin, zaka ga su 'yan ƙasar suna iya morarsa, suna iya amfanarsa, ana biya ta wani ɓangaren. To amma muka kalli ita minista da ta je gaban majalisa ta yi bayanin ga yadda za a yi a samu kuɗin kasafin kuɗin, ai shine sai ta ce ai a kasafin kuɗin da za a yi na 2011 za a tattara kuɗi wanda aka kasafta tiriliyan 13 da wani abu. To za a iya samo tiriliyan 9 kenan ta wata fuskar. So in ana so a cika, sai an nemo bashin tiriliyan 4 da wani abu, sannan za a iya samun wannan abin. To a lokacin da ta je ta ce Najeriya tana iya biyan kuɗin da ta ciyo bashi, ba ta taɓa saɓawa ba, ta samun matsala, in ta ci tana iya biya da sauransu. To kaga wannan yana gwada cewa watakila tana nufin in ma an ci bashin ba za a iya bautar da Najeriya da shi ba, domin za ta iya biya. To amma kamar yadda ake nanata shine babban matsalar ƙasar ita ce Shi talakan ƙasar, ɗan ƙasar wanda aka yi don shi, baya iya jin abin yadda ya kamata. Misali, har yanzu hanyoyin Najeriya ba su da inganci, har yanzu harkar ilimi ba shi da inganci. Duk wani abu da ka sani wanda za a ce wannan shine ci gaban da ya kamata, har yanzu babu shi a Najeriya. Kuma a kasafin 2000 da wanda muke ciki yanzu, kasafin 2020, an ci bashin nan amma rayuwa bata bunƙasa ba. A na bara ma na 2019 an ci bashi, har yanzu dai rayuwa bata bunƙasa a ƙasar ba. To shin fatan da za a yi shine Allah ya sa na baɗi na 2021 ɗin za a iya samun bunƙasa ga rayuwar mutane, domin wannan shine ƙarshen abin da ake nema.
Da za a ciwo. To misali, shi kan bashin nan da ake ta yawan cewa, an ce kusan lokacin da kanta wannan gwamnatin ta zo, bashin da ta samu kusan bai wuce irin tiriliyan 4 da wani abu ba. Wani ke kuma a daidai yanzu ana magana ga ma bashin yana harin kusan tiriliyan 38 har da wani abu a shekara mai zuwa. Wanda ke ya nuna cewa irin bashin da aka ciwo, bashin da aka zo aka samu dai an ciwo bashi ya ninninka ninkin ba ninkin.
Ya ninka wajen sau 8.
Wanda To ka gani. To amma kuma yanci
Ko in ce zai ninka wajen sau 8.
To idan aka duba kuma irin ayyukan da aka yi a ƙasa, wasu na ganin cewa kamar bashin nan bai, wato kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ko ya kake gani?
A abin da ya sa ba za ka iya, ka san wani lokacin dole sai ka yi la'akari da me masana suke faɗa akan harkar tattalin arziki, saboda an ce dole a tambayi ahlul zikir, wato waɗanda su ne suka san abu. Shi bashin ba wai shi ne matsala ba, domin wannan gwamnatin da ta zo a 2015 ta zo a lokacin da arziki na ƙasar ya yi ƙasa, babu tanadi na makoma ta fuskar tattalin arziki. Misali, a waccan gwamnatin da ta gada ana iya sayar da ɗanyen mai kowace ganga akan naira, akan dala 100 da wajen 40. Ita wannan gwamnatin a lokacinta an kai munzalin da sai da aka dinga sai da shi a dala 40, dala 30 ko ƙasa da haka ma. To kaga ba za ka auna yawan samun kuɗin su zama ɗaya ba. Ba za ka iya cewa don haka dole ta nemo bashi don ta cike gurbin abin da ba ta da shi. Domin kuɗin da aka samu a baya, kaga a baya akwai matsala da aka samu, an sa wa ƙasar Iran takunkumi. Wannan ya ba da damar da aka samu kuɗi da yawa.
Wato darajar man ta ƙaru kuma sannan Da ake fitarwa ma.
Darajar mai ta ƙaru. To ita wannan gwamnatin duk bata samu wannan damar ba. Wannan advantage ɗin da waccan gwamnatin ta samu, wannan bata samu. Saboda haka ba wai kamar yadda masana suke faɗa, ba wai yawan tattalin arzikin ba ne, ba yawan kai bashin ba ne matsalar. Me aka yi da shi, ya aka yi da shi, kuma amfanin me ya yi a aikace, shine matsalar kawai.
To misali, bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi taro ne da ƙungiyar gwamnoni da kuma sarakunan yankin Arewa, har ma da wasu masu faɗa a ji, wanda ke na ga har da akwai shi shugaban ma'aikata na fadar gwamnati Farfesa Ibrahim Gambari, da kuma shugaban majalisar dattawa wato Sanata Ahmad Lawal, har da mataimakin shugaban majalisar wakilai da kuma sauran Duk sarkin musulmi sun haɗa wajen wannan taro.
Sarkin musulmi ma.
Kuma taron nan an yi shi ne a Kaduna, an tattauna abubuwa da yawa wanda kuma suka shafa ita kanta wannan zanga-zangar da aka yi ta kwanan nan, da kuma batun abin da suka ba da shawara ya kamata a ce hanyoyin sadarwa na zamani a tantance da ake amfani da su. To kamun mu je ga ita hanyar sadarwa ta zamanin nan da kuma batun irin abubuwan da ya fara fitowa a hanyoyin sadarwa na zamani su Twitter, inda matasa suka dinga mai da raddi, suna ganin kamar wata manufa ce ko kuma wata ajanda ce ake so a can ma, shi yasa ake so a ga cewa an daƙile da wato ake amfani da hanyar sadarwa na zamani. To amma idan muka ɗauki zargin da su ƙungiyar suka riga suka yi na cewa wannan zanga-zangar da aka yi ta 'yan SARS kamar wata manufa ce da aka bullo da ta saboda ana so a kifar da ita kanta gwamnatin tarayya. Ya kallaci wannan zargi da ya fito da a daidai wannan taro kuma nake shugabanni na Arewa?
A gaskiya ne, yanayin ita 'yan SARS ko da ba haka ba ne manufar, za a iya kallanta a haka. Saboda an zo an ce an yi magana ne sanda za a fara magana aka yi akan ga wannan zalunci da aka samu wannan mutane, jami'ai na SARS suka dinga yi. Gaskiya ne sun yi abubuwa da yawa wanda bai kamata ba. To amma da aka samu nasara aka ci yaƙi, maimakon a ce to shikenan yanzu an yi nasara alhamdulillah, sai a zauna a gaya za a raba ganima, ba a yi haka ba, sai kuma aka shiga barna, aka.
Aka shiga cin mutunci, aka ci wasu abubuwa, aka kasa gane ma me yasa ake ci gaba da zanga-zanga, aka hana mutane fitowa guraren sana'o'insu. Kakkamanta har zuwa suka dinga yi suna tattoshe hanyoyin shigowa babban birnin tarayya Abuja, suka hana kowa sakat. Da haka za a iya da zargin da aka yi musu, su suka siyo kansu waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga, saboda an kasa gane ina suka sa gaba. Don haka wannan abu da su sarakuna da shugabanni da masu ruwa tsaki na arewa suka faɗa, gaskiyar magana za a iya kallon abin kamar hakan ne.
To batun abin da ya shafi irin raddin da suka dinga samu daga wato sauran ƙungiyoyi na kudancin ƙasar nan, na kusance sun yi fatali da wannan zargi da su ƙungiyar gwamnoni da kuma sauran sarakunan masu kai a wajen wannan taro, suna cewa kusan sun nuna ma damuwarsu da irin wannan kalamai fito a daidai irin wannan yanayi. Me kai kallata ko kuma ce me ka fahimta game da wannan raddin da ya ko kuma ce wannan martan da ya fito daga ɓangaren kudu?
Wato yana daga cikin matsalar da Najeriya take fama da ita, wato duk abin da aka zo da shi ba za a kalle shi da kyakkyawan manufa ba, sai a mai da shi ɓangaranci ko a mai da shi abin da ya shafi addinanci ko kuma ƙabilanci. Ba za a kalla abin da zuciya ɗaya ba. Abu ne a zahiri, mutanen nan sun zo an ce a yi zanga-zanga, an yi zanga-zanga, gwamnati ta biya buƙatar duk da aka sa mata, aka kuma ci gaba da yi, ana cin zarafin mutane, ana kwashe dukiyoyin mutane. To dole ne za a iya zargin wannan abin cewa akwai matsala. Kaga su shi shugaban ƙasa ya fito daga arewa, kuma masu ruwa daga tsaki na arewa su suka faɗi wannan maganar. Sai kuma ya zamana daga kudu ƙungiyoyin ƙabilun kudu sai suka fito suka mai da martani. Najeriya tana cikin matsala. Wannan ɓangarancin dole sai an dinga ƙoƙarin yin adalci, ko da naka ne ko ba naka ba ne, ka kalla abin shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne, haka ya kamata.
To sakamakon wannan abin da ya faru, hatta na ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kansa a lokacin da aka yi bikin ranar matasa ta duniya, kusan ya shawarci matasan ne da cewa a kodayaushe su rinka yin wato su rinka neman bukatunsu a kan lumana. Kuma a nan take har ya ƙara jan kunnen su kansa jami'an tsaro da cewa kada su dinga wato ɗaukar matakai masu tsauri ko kuma su dinga ɗaukar ƙarfi wanda ya wuce ƙa'ida ga masu zanga-zangar lumana. Me wannan saƙo ke nunawa kenan?
Gaskiya akwai adalci a cikin maganar, domin wani lokacin abin da yake jawo zanga-zanga har ta zama tashin hankali a lokuta na baya da aka sami irin wannan, jami'an tsaron suna jawo ai matsalar. Mutane sun fito za su jerin gwanansu na lumana, ko su ce sun hana su, su kuma su fito daga nan faɗa ya tashi, ko kuma suna cikin yi a zo a ce an fasa su, za a kori mutane. Wannan ma yana haifar da matsala. To kaga a nan sai ya ce su yi abinsu cikin lumana, ba tashin hankali, ba barna, ba karya doka. Su kuma jami'an tsaro su ƙyale su su yi, kada su yi amfani da ƙarfin tuwo irin yadda aka saba yi a baya, a ci mutuncin mutane ko a ce za a hana su damar su da dokar ƙasa ta ba su. To za ka iya cewa maganar ta zama bai yi ta a ɓangare ɗaya ba, inda cewa ya kawai matasa su dinga yin abubuwa a lumana, su bi doka, su bi kaza, ya shiru, za ka ce ya tauye matasa. In kuma cewa ya kawai jami'an tsaro su bi abubuwa a sannu-sannu, bai yi magana akan matasan kasi bi lumana ba, za ka ce to nan ma kuma ya tauye aikin jami'an tsaro. Amma da yi magana biyun, gaskiya akwai adalci a maganar tasa.
To bayan ga irin zanga-zanga da ta faru da kuma irin abubuwan da abin ya haifar, wanda ke su kansu ƙungiyar gwamnonin kusan sun koka, sun nuna damuwarsu akan abubuwan da ya biyo bayan ita kanta wannan zanga-zangar. Sai cikin ɗan lokaci kaɗan kuma a daidai wannan tsakanin aka samu wato matasa sun bi sun yi wannan wasu na kayayyakin abinci. Duk da cewa mun san cewa jami'an tsaro sun yi wani ƙoƙari wanda yake da yawa ma daga baya ma an kama wasu matasan da suka yi wannan ta'asa ko kuma ce suka yi wannan abu. Sai ga kuma wata ƙungiya wato ƙarƙashin jagorancin shi mai wannan jaridar ta yanar gizo Samuel ya fito, har sun je wa ofishin rundunar 'yan sandan Najeriya suna buƙatan cewa lallai a sako wannan matasan da aka riga aka tsare su sakamakon wawasan da suka riga suka yi. Wanda yake yawanci mun ga abin da ya faru a zanga-zangar baya, daga ta lumana aka fara, abin ya zo ya zama fitina a ƙasa.
Kana ganin cewa gwamnati lokaci bai da ya kamata a ce tunda wannan abu har yanzu akwai irin barbishin abubuwan da suka faru, kuma an san irin halhalun da aka shiga da kuma irin asarar da aka yi, ta hana duk wata zanga-zanga har sai an ga cewa abubuwa kowa ya riga ya shiga hayyacinsa tukuna?
To, cewa da suka yi suna buƙatar a sako su, a kowa sai ya duba a kowane ɓangare, sai ya duba ya ga menene doka ta tanada ne a ganina. Ma'ana, idan an ce in an kama mutum bisa kowane irin laifi ne, a tabbatar cikin awa 24 ko 48, idan babban laifi ne a tabbata an kai shi gaban kotu. To yana da kyau a su jami'an tsaro, idan ba za su iya sakin su ba, to su tabbatar da cewa bisa umarnin kotu suka ci gaba da riƙe su. Su kuma da suka je suka nemi a sako su, in ba su gamsu da abin da ake ba, don ba za ka je kawai ka ce a sako mutum haka kawai da baki ba, sai su je kotu. Ba abu ba ne na tashin hankali, kotu za ta iya ba da umarnin a sake su. Ita kuma su kuma jami'an tsaro ya kamata idan har kotun ta ba da umarni su yi ƙoƙari su bi umarnin nata.
Ɗaya daga cikin irin wato kiran da ita wannan ƙungiya ta yi shine batun a rinka sa ido kuma ana tantance, ana sa ƙa'idoji wajen yadda ake amfani da hanyar sadarwa na zamani.
Wace ƙungiya?
Wato ƙungiyar gwamnoni kenan, taron da suka riga suka yi.
Ƙungiyar masu ruwa a kasan taron ba na gwamnoni ba ne ba kawai na arewa, taro ne na masu ruwa da tsaki a arewa, tunda ya haɗa gwamnoni, sarakuna da masu riƙe da mukamai da waɗanda kuma ma ba masa kan mukaman, ya haɗa mutane da yawa a taron.
To misali, kamar yadda suka ba da shawarar cewa a sa ido akan yadda ake amfani da hanyoyin sadarwa na zamani, na ga abin yanzu ya kusan ya kawo cece kuce da yawa, matasa sun shiga hanyoyin nan suna ta faman kalubalantar wannan abu. Kana ganin cewa matasa su kalubalantar wannan abu, suna ganin kamar wata hanya ce da ake so a yi domin a ga cewa an hana su wato furta albarkacin bakin su? Ya kallaci wannan?
To, wato shi al'amarin social media da ake ta magana shine da kafafen sadarwa na zamani, zamanin ne zo da shi. Duk gwamnatin da take ƙoƙarin ta ce za ta kafa dokoki a kai ko ta kafa wani tsanani a kai, za a kalle ta a matsayin tana da wata ajanda da take ɓoyewa. Lalle akwai abin da take so ta kare, domin a wannan zamanin idan da babu social media ɗin nan da ake faɗa, watakila da kama karyar da za a ci gaba da yi yana da yawa. Yana taimaka ko a ranar zaɓe, yana taimaka a samu adalci a gurare da yawa wajen yadda ake tona asirin wasu abubuwa da suke faruwa. Amma su kuma masu amfani da wannan kafafen sadarwa na zamani, ya kamata a ilmantar da su, a wayar da su na ya kamata su ci moriya abin su yi amfani da shi, saboda a gaskiyance ana yin abubuwan kuma da ba su kamata ba. Tabbas za ka ga an yi ƙazafi, za ka ga an tura abubuwan da ba su dace ba da sauransu, ana yaɗa labaran ƙarya, duk suna faruwa. Amma yanzu ka zo ka kafa doka ka ce ka hana kaza, ka hana kaza, abin zai zama kamar akwai kama karya a ciki. So ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a samar shine abubuwa biyu: A taimaka a sami ilimi mai inganci a ƙasar. In ilimi ya wadata yadda ya kamata, to mutane da suke amfani da wannan social media ɗin ba za su yi ɓarna da yawa ba, saboda duk masu ilimi ne. In aka sami ingantaccen ilimi, ɓarnar da ake tunani ba za a same ta ba. Haka kuma za ta taimaka, ba wai wannan shugabanni na yanzu ba, har na gaba za su taimaka wajen sa musu idanu kuma akan kasi zalunci. To shine ai in kamar yanzu misali aka zo sannan daga ɓangaren su masu yin amfani da abin, in aka ilmantar da su, shine na ce maka za su yi abin da ya kamata. Shine kamar banda ɓangaren ilimi, abu na biyu zai zama wayar da kai kuma. Wayar da kai shine ilimi, sannan da wayar da kai. To in aka samu waɗannan abubuwa biyun, in Allah da abubuwan za su tafi yadda ya kamata. Amma kan gwamnati ta dinga tsoron wannan social network.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na sharhin jaridu na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Nasiru Gwangwazo, wanda gaya muku yadda ne na jaridar Leadership a yau take fita a kowace rana. To man Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To assalamu alaikum.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a ɓangaren ne zan haɗa ku da ƙwararrun 'yan jarida domin su kawo mana muhimman al'amuran da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya don su yi mana fashin baki a kansu. Da haka nan nake kasance tare da Umar Faruk Musa a wannan wato kashi na biyu na Idon Mikiya.